Bismillahi Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiyya kashi na 6. Shiru Abida tai tana sauraron zancen yaran, ta kasa cewa komai, sai ma wani irin mugun sanyi da jikinta yi. Lallai da alama zancen Dota zai iya zama gaskiya, saboda na jima ina zargin Shakira cikin ƙungiyar matsafa. Ta faɗa hakan a zuciyarta, zuwa can kuma ta ja numfashi ta dubi yaran, ta ce a'a Alawiya, ku dai bari zuwa hutu tukuna, tunda kun ga yanzu kun fara zana test. Idan kun tafi sai ku yi zaman ku. Dan ni ma na so tsorata da al'amarin yadda ake mutuwa akai-akai a makarantar nan, kuma ba ɗalibai kawai ba, har da wasu a cikin malaman, musamman ma 'yan bautar ƙasa. To momi, Allah ya kai mu hutun, kuma Allah ya tsare mu ga dukkanin abin cutarwa. Amin, suka amsa baki ɗayansu. Sannan ta ja su suka nufi masallaci don gabatar da sallah azahar. A da wuya ko tun da suka fice daga gate ɗin makaranta ta kwanta akan cinyar Ummi, ta rintse idanunta, a haka barci ya ɗauke ta. Bayan awa ɗaya ta farka a firgice tana haki kamar wacce ta yi gudu. Ummi ta riƙe ta gam, ta soma tofa mata addu'o'i, har ta samu ta nutsu, ta koma ta kwanta tana riƙe da gefen cikinta. Sai zufa take yi. Abi wanda yake gefen direba zaune, ya juya ce Rabi'a me ke damun ki ne? Dan na lura tun zuwan mu baki a cikin yanayi mai kyau. Ba komai Abi, amma ina so ka ci gaba da yi min addu'an nan ta kariya daga sharrin shedanin mutane da aljanu. To Allah ya mana katangar ƙarfe da su. Ummi ta amsa da amin. Tafiya awa 2 ne ya kawo su cikin garin Kwantagora. Suna isowa suka tarar da Salma tsaye a bakin gate, da alamu su take jira. Suna fitowa ko ta zura da gudu ta rungume Ummi tana ihu kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Dan tsabar tsokana a da wuya ta ture ta gefe tana faɗin an girma ba seti sai tarin shashanci. Aiko ta sakar mata wani dundu a baya wanda ya sa a da wuya ta durƙushe a gurin ta saki wata irin razananniyar ƙara, sannan ta dafe gefen cikinta tana kiran Ummi, ciki na, wayyo Allah na zan mutu. Da sauri Abu ya kama ta ya ɗaga ta tsaye, Ummi kuma ta janye hannunta daga gefen cikin nata da ta danne. Sai ga jini har yana jiƙa farar rigar makarantar da ke jikinta. A gigice Salma ta ja baya tana cewa yau na shiga uku na. Sai kuma ta sa kuka tana faɗin wallahi Ummi ba ni na ji mata ciwon ba, wallahi da abinta ta zo dama. Tsawar da Ummi ta daka mata ne yasa ta yi shiru, hannunta kuma dafa da bakinta tana matsar kwalla. Ganin duk sun yi bakin ƙoƙarin su jinin bai tsaya ba, sannan gashi a da wuyar ta so magalabaita, yasa suka ɗauke ta zuwa asibiti. Cikin hanzari ko aka amshe ta asibitin ana tambaya abin da ya same ta. Abu fa ya mugun firgita likitoci, domin su ma sun iya bakin ƙoƙarin su na ganin jinin ya bar zuba, amma sun kasa. Ga ciwo ba wani ciwo ba, domin ɗan yanka ne kaɗan kamar na yakushi, amma yake fitar da jini haka har da gudaji. Haka suka yi cirko-cirko, a rasa wanda zai iya fita ya sanar da su Abi halin da ake ciki. Yayin da ita kuma ta yi ƙuri gefen damanta tana kallo ba ko ƙiftawa. Shi kuma sai matsowa yake fuskar nan tasa a haɗe, babu ko alama fara'a da ya santa da shi. Har ya iso gaban ta ya miƙa hannunsa na dama ya shafi gurin ciwon tare da tofa mata addu'a. A take jinin ya ɗauke. Aiko likitocin na ganin haka suka soma hamdala. Shi ko ya ja da baya sakar mata murmushi, sannan ya hura mata iska ta bakinsa. A take ta ja wani numfashi ta lumshe idanunta, bakinta kuma ya furta kalmar thank you uncle. Sai ya jinjina kansa, ya zama farin haske ya ɓace. Sai a lokacin likitoci suka samu suka yi dressing ɗin gurin, sannan suka yi mata allura don ta samu hutu. A cikin barcin Adawiya ko, cikin zumuɗi ta kama hannunsa, sai kuma ta yi sauri ta saki tana yamutsa fuska. Sai ya dariya, ya ce sanyi ko? Sai ta gyaɗa masa kai. Ya kuma cewa mai babban suna, ya jikin naki? Sai da ta shafa gefen cikinta, sannan ta ce, na warke ai. To madalla. Amma uncle kana ina ka bari kuraye suka kusa halaka ni? Afuwan mai babban suna, tafiya ce ta zo min ta bazata. Na raka kakana ne garin Maka, domin lokacin shiga bautar da zai sake sabon jiki yayi. Sabon jiki kuma? Ta tambaya cike da mamaki. Mu zauna in baki labarin yadda zaki fahimta. Zama suka yi akan wasu kujeru masu kama da azurfa. Ta ko kafe shi da idanu, sannan ta ce, ina jin ka. Ba ni na sha, wataƙila ba za a rasa ilimi a ciki ba. To mai babban suna, yanzu nan kuwa. Mu dai jinsin musulman aljanu, idan muka kai shekaru 400 a duniya, lokacin mun tsufa sosai, sai mu tafi ƙasa mai tsarki cikin kogon dutse, mu ɗaura niyyar azumi na kwanaki 30 cif, babu ci babu sha, sai mu ta sallah tare da zikiri har na tsawon kwanaki. Idan muka cika, sai mu sha zamzam da dabino, sai mu fito wajen kogon, mu yi girgiza, muna mai miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda baya bacci baya gyangyaɗi. A take kuwa sai Allah ya maida mu abin da muka ƙudurce a cikin zuciyarmu na yadda muke son kasancewa. Wasu matasa suke komawa, wasu kuma dattijai. Daga nan sai mu daga ‘yan uwanmu cikin aminci mu ci gaba da rayuwarmu kamar da. Tabɗijan, amma lamarinku yana da ban mamaki ankul. Wato haka za ku yi ta yi kenan har zuwa ranar tashin alƙiyama? Eh mai babban suna.
To yanzu kai sau nawa ka taɓa yin girgiza? Sai ya dariya, sannan ya miƙe tsaye yana faɗin, dawo duniyar ku, ga danginki nan sun cika ɗaki suna jiran farkawaki. Daga haka ya soma ja da baya yana yin sama tare da ɗaga mata hannu har ya ɓace a cikin gajimare. Buɗe idon da za ta yi sai ta yi arba da Ummi, Abi, Mama, Abba, Anti Hindu, Mushafa'u da kuma Salma, duk sun yi tsuru cike da jimami. Suna ganin farkawarta suka yi kanta suna ta jera mata sannu, ita kuma tana gyaɗa musu kai cike da murmushi. Shigowar dakta ne yasa suka bashi guri don ya duba ta, sannan ya tambaye ta inda yake mata ciwo, ta amsa da bata jin ciwon komai yanzu. To alhamdulillah, dakta ya faɗa, sannan ya juyo ce da su Abi, zuwa magariba za mu sallame ta bayan ta yi alluranta na yamma. Amma yanzu a bata abu mai ruwa ta sha, kamar ti, shi ma mai ɗumi ba zafi sosai ba. Da haka ya fice. Inda ce ta bata ti ɗin tana mata magana ƙasa-ƙasa. Ita kuma sai dariya take mai sauti. Can ta kalli inda Salma take zaune, ta zuba uban tagumi, sai ta ɗan ya fito ta da hannu. Ta taso ta zo ta tsaya a gefenta, idanunta cike da hawaye. Adawiya, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san zan ji miki ciwo haka ba. Dan mintsinin cinyarta ta cike da tsokana. Sannan ta ce, ke ni fa da ciwo na zo dama, don haka ki bar wannan kukan matar bishiyar ɓaure, uwar arha zubar ruwa. Do aka yi dariya. Mushafa'u da ke gefe ya amsa, matar sarakinta ne, Oga Muhammadu Mushafa'u. Mama ta yi masa daƙuwa, sai ya soke kansa yana murmushi, ya fice waje, Salma ma ta bi bayansa. Adawiya ko ta ware murya tana faɗin, ya yi matar ma'abocin azumin lada ba don ya shirya ba. Hakan ya sa Salma ta ƙarasa ficewa da sauri ba tare da ta kula ta ba, don ta san yanzu za ta iya tona kowa ya ji abin da yake faruwa. Bayan magariba aka sallame ta, suka nufo gida cike da annashuwa, ganin yadda Adawiya ta dawo normal. Anti Inda ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta ja ta zuwa toilet ɗin. Ta ko tsare ta wai sai ta cire kayanta ta mata wanka. Adawiya ta zaro idanu tana shirin yin magana, sai ta tare ta. Ko har kin yi girman da kika wuce in miki wanka ne? Sai ta turo baki ta soma buga kafa. Allah ni dai ban ce haka ba. Amma ni dai ki fita zan yi da kaina, don babu inda yake min ciwo yanzu. Oke, na gane. Wato autan Ummi ta girma tana ɓoye min sirrinta. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuska wai ta ji kunya. Washe gari bayan sun gama karyawa, Abi ya dubi Adawu ya ce, Rabi'a, wace ce Shakiran da kika yi ta kira sanda jini yake miki zuba jiya? Sai ta gyara zamanta, ta ce ita ce wacce take bani tsoro cikin barci na kullum tun a daren da na koma makaranta. To me haɗinki da ita autan Ummi? Sai ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, zuwa can kuma ta yi ajiyar zuciya ta soma cewa, a ranar da na dawo makaranta da daddare, mun fito daga masallaci sallar isha, har mun kusa isa hostel, sai na tuna na manta littafin addu'o'ina. Don haka na ce da su Asiya su jira ni na koma na ɗauko, saboda ina son in duba nafilar da zan yi a daren. To na je ɗaukowa zan dawo, sai na hangi wata bishiyar mur da ke nesa da masallacin tana ta haske. Ni kuma sai na nufi gurin don na ga me yake haske haka. Ko da na isa sai na ga Siniyo Shakira ce take ta wasu irin abubuwa kamar mai tsafi. Ina ganin haka sai na soma addu'a ina ja da baya don kar ta ganni. Amma ina, kafin na ɓace har ta ganni. Ta ko jiyo da idanunta kamar garoshin wuta ta nufo ni, ni kuma na kwasa da gudu ina karanta ayatul kursiyu. Su Asiya kuma suna hango ina gudu su ma sai suka ɗiba a guje. Haka muka isa hostel muna ta numfashi. Sun so in faɗa musu abin da ya bani tsoro har nake gudu, amma na ƙi na faɗa musu. Dan a tunanina duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa nashi. Amma a raina na ƙudurce cewar zan mata nasiha ta bar tsafi, domin shi hanyar zuwa jahannama ne. Kuma tun daga ranar ban sake ganin ta ba, ko da ko a gurin asambili ne. Sai dai kullum ina ganin ta a cikin bacci na tana bani tsoro. Dan tana koma min namun daji masu mugun ban tsoro. Kuma hakan duk sai ya dagula min lissafi. Na koma mara karsashi, kuma na ƙi na sanar da kowa labarin. A ranar da na cika kwanaki 4 da ganinta tana tsafi, da yamma mun dawo daga ɗiban ruwa a famfo, na ganta dab da gabana tana wani irin murmushi, wanda na fassara shi da na mugunta. Ni kuma sai na fara ja mata a uziya da sauri, sannan na soma addu'a a cikin raina. Sai ta ja wani irin tsaki, ta bangaje ni ta wuce. Su Alawiya kuma suka bi ta da kallon tsana, don dama ba ta da wani farin jini a makarantar. Ni kuma ne gaba ina tunanin me hakan yake nufi. To a daren ranar kuma sai ta kuma zuwa min a cikin bacci na. Sai dai wannan karan so take ta kashe ni, dan sai ka min cafka take a wuya, ni kuma ina gocewa ina tofa mata ayar Allah. Mun jiga ta juna ni da ita, har ta gaji ta ɓace, ni kuma na farka zufa tana ta keto min. Na yi mamakin lamarin, tun daga nan kuma ta hana ni sukuni a cikin bacci na, sosai take son ta illata na Allah yana kare ni. A daren shekaran jiya ne kuma muka yi damba da ita, na ɗaga ta na buga ta a ƙasa, na kuma gargaɗe ta da idan ta kuma zuwa min a cikin barci na sai na kashe ta. To na juya ina tafiya shine ta zama zakanya ta zo da farcenta ta yakushe ni a gefen cikina. Ko kafin in kama ta ta ɓace, tana ta min dariya. A haka na farka, Sai na ga da gaske ta ji min ciwo kuma yana min zafi sosai, amma na ƙi nuna kowa har kuka zo tafiya da ni. Kuma lokacin da Momi Abida ta ja ni zuwa wurin bishiyar nan, shine nake faɗa masa abin da ke faruwa. Sannan sanda na farka a mota a firgice, ita ce na gani tana ta min dariya, wai na kusa zama gawa don ita za ta tsotse min jini. Sannan sanda na kira sunanta kafin mu isa asibiti, ita nake gani tana ta son ta tara ƙoƙo a jinin da yake zuba a jikina, amma ta kasa, saboda da ta matso kusa da ni, sai ta koma da baya tana ƙara kamar akwai abin da yake bata tsoro. Shiru kowa ya cike da tsoron lamarin sanda Adawiya ta kawo ƙarshen labarin. Zuwa can mama ta ce Allah ya ƙara tsare mana ke. Saka amsa da amin. Salma ta ce amma ya baccinki na jiya ya kasance? Ta kuma zuwa miki ko yaya? A'a, ban ganta ba. Hasali ma ina ga ban yi mafarkin komai ba jiya. Sai na wata a sararin samaniya ya yi haske sosai har yana kashe min ido. Abba ya ce alhamdulillah, alamu ya nuna kin fi ƙarfinta kenan. Amma duk da haka zan nemo miki maganin kariya daga miyagu. Ai duka ya kamata ma a nema kowa, don rigakafi tafi magani, cewar Ummi. Haka dai suka yi ta tattauna zancen tsawon lokaci, kafin iyayen suka tashi suka bar yaran suka ci gaba da mai da zancen. Su Abi ba su bar Kwanta Gora ba sai da suka yi sati ɗaya, saboda magana auren Salma da Mushafa'u. Dan Abi ya tsaya har sai an sa rana kafin su wuce. Sun kuma tsaye da lokacin da za ta gama makaranta watanni 2 masu zuwa sai a yi bikin. Mushafa'u kotun da ya ja haka bakinsa ya ƙi rufuwa, sai tsokanar shi Adawiya take yana biye mata cike da nishaɗi. A ɓangaren Salma ko ta sha kuka sanda su Adawiya za su wuce su barta, barin ma da ta ga har da Hinda aka tafi. Dan da kyar mama ta iya bata haƙuri, inda ta nuna mata cewa idan Allah ya sa Mushafa'u ya samu aikin da yake nema a Arewa Bank, ita ma za ta koma Kanan da zama ne kusa da su ummanta. Sannan fa ta yi shiru. Shi ko Mushafa'u dariya ya ta mata, har da mata waƙa yana faɗin wai ta zama mai kukan banza. Da kyar mama ta samu ya bar tsokanarta bayan ta yi mishi jan ido. Baƙin Kano sun iso lafiya. Bayan sun huta gajiya a gidan Aminin Abi Alhaji Gambo, da la'asar suka ɗunguma zuwa gidan nasu, wanda iyalan Alhaji Gambo suka gyara masa shi tsaf tun ma kafin su iso. A unguwar Nasarawa gidan yake, unguwar da masu kuɗi suka cika shi. Kuma tun a hanya Abi ya ce da Alhaji Gambo, abokina, amma dai ba a nan unguwar gidan namu yake ba ko? Sai ya amsa da a nan ne aminina. To fa, amma dai bisa dukkan alamu wannan unguwa ta masu hannu da shuni ce. Eh, na sani, kuma kai ma mai hannu da shunin ne ai, shi yasa na siya maka gida a gurin. Abi ya dafe fuska yana faɗin to ka sai da shi, ka siya min wani a kusa da kai zai fi min daɗi. Alhaji Gambo ya murmushi sannan ya ce to mu ƙarasa gidan sai mu yi magana a natse. Gida fa mai kyau ne, ga tsari, komai ya ji irin na zamani. Bayan sun gama duba Alhaji Gambo ya duba Abba ya ce gidan nan da kake gani, gidan mai gidana ne. Da ya ji ina cigiyar gida da zan siya, shine ya ce in zo ya saida min da nashi. Wai dama ya mishi ƙarami, zai koma wanda ya fi shi girma. A take ku muka je na ga gida, muka yi ciniki na biya. Amma gaskiya ya yi min ragi sosai a yadda ya masa kuɗi. Dan zaton sa ni ne zan zauna, sai daga baya san ba ni ba ne. Don haka idan ka huta da kwana 2, sai in maka jagora mu je ka ƙare masa godiya. Abi ya ja numfashi sannan ya amsa da to amini na. Sai ka sa mana ranar da za mu je, kuma ina ƙare maka godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Amin, suka amsa baki ɗaya. A satin da suka iso Alhaji Gambo ya sama a Adawiya wata makaranta mai kyau ta ci gaba da karatunta, kuma sai suka yi sa aka barta a ajin da take. Sosai take jin daɗin karatun har ma ta yi ƙawa mai suna Maryam. Anti Hindu ko aiki ake nema mata, kuma tana ci gaba da iddarta yayin da Ummi take kula da su sosai. Ba su rasa komai ba na dangin more rayuwa, da rayuwa mai cike da jin daɗi suke gudanarwa. Abi kuwa har ya buɗe shago na sai da atamfofi a kasuwar Kwari, da haka baya samun zama da su sai dare. Yau hutun ƙarshen mako, kuma ranar suka shirya zuwa gidan ubangidan Alhaji Gambo, mai suna Alhaji Muktar Canji. Tafiya suke mai cike da nishaɗi, Abi da Alhaji Gambo cikin motar babban yaron Alhaji mai suna Ayub, Ummi kuma tana motar Ubayyu, kuma shine yaron Alhaji na biyu, sannan autansu, domin daga kanshi mamansu ta samu matsala a mahaifarta bata sake haihuwa ba. Kuma dukkansu sun sami ilimi sosai tun daga ɓangaren boko har na addinin Islama. Dan yanzu haka ma suna aikin gwamnati kuma suna da rufin asiri daidai misali. Ayuba ya yi aure har da yaran shi biyu. Mamansa Hajiya Raliya mace ce mai kirki da daɗin zama, don haka ta jawo Ummi a jikinta ta maida ta kamar 'yar uwarta. Dan in ka gansu sai ka ce sun daɗe tare da juna. Sun samu tarba ta karamci sosai a gidan Alhaji Muktar Canji. Kuma mahaifiyarsa Hajiya Sharifat, wadda ake kira da Hajja, ita ta yi ta hidima da su. Bayan gama cin abinci suka kafa hira cikin nishaɗi a falon Hajja. A zuciya ta shigo babu ko ɗa'a, da zauna a gefen Hajja tana wani cika tana batsewa cikin ƙunar rai. Hajja ta ɗan rankwashe ta akai tana faɗin wai ke me yasa har yanzu baki da nutsuwa ne Kairiya? Wadda aka kira da Kairiya ta turo baki, ta ce me na yi kuma Hajiya complain? Kin ci gidanku.
Ke makauniya ce ko me? Ko da kika shigo biki ga baki ba? Oh, sorry. Mutane ku yi haƙuri fa, ban lura da ku ba. Ta faɗa cikin salon iskanci. Hajiya ta sauke kanta cike da kunyar abin da Kairiya ta musu. Su kam ko a jikinsu, babu abin da ya dame su. Dan tunaninsu ma watakila tana da motsin rashin saiti ne, duba da yadda take ta gyaɗa kai kamar mai sauraron wani kiɗa. Nan kuwa da hankalin taras, tsabar rashin tarbiyya ne ke damunta. A ɗage take kallon Adawiya wacce bata ma san tana yi ba, da hankalinta na kan Indian film ɗin da ake nuna a Bollywood. Anti Indi ce ta lura da abin da take, kuma a take ta ji tsanar yarinya ta ɗarsu a ranta. Ta haɗe rai, a hankali ta matsa kusa da kunnen Ummi. Ta ce, "Ummi, kira su Abi mu tafi haka, wallahi na tsani gidan nan yanzu." Kallon mamaki Ummi ta bi ta da shi, sai dai bata ce komai ba ta fara kiran wayar Abi. Sai bayan la'asar suka yi haramar tafiya, domin Abi sun fita da su Alhaji wani wuri. Da za su tafi ko Hajja ta haɗa musu 19 ta arziki. Dalle da Hindu ma ta daban ce, abin da ya mugun ba Hindu mamaki kenan. Haka ma Alhaji ya musu kyauta ta bajinta, ya kuma ta yi musu godiyar ziyarar da suka kawo mishi. A haka suka yi musu sallama suka bar Hajja cike da kewa. Ita ko ‘yar fitsarar Kairiya tana tsaye a baranda tana jifansu da harara kamar sun yi mata wani laifi. Yayin da uwarta, wato matar gidan, Hajiya Karima, ba su kai isa da za ta fito ta gaisa da su ba. Tana can kwance tana baccinta na asara. Da alama gurinta Kairiya ta ɗauko ɗabi'un banzanta. Wallahi Ummi, tun da nake ban taɓa jin tsanar gida irin na Alhaji Muktar canji ba. Duk tarin karama nan da aka yi mana kuwa. To Hindu, duk akan me? Me yasa ke ma zaki damu kanki da zancen? Mu zumunci ne kai mu, kuma mun yi an wuce wurin. Don haka bana son sake jin maganar, kin ji ko? Eh Ummi, insha Allah ya wuce. Ummi, wataƙila za ta zama 'yar gidan ne, dan na yi mafarkin wai Alhajin ya zo neman aurenta, tana ta kuka ba ta son shi. Wallahi sai da na gan shi na tuna mafarkin. Da sauri Hindu ta kawo Adawiya duka ta kauce, sannan ta miƙe da gudu ta nufi ɗaki tana dariya. Ummi ta ja ajiyar zuciya, ta dubi Hindu tana cewa, lamarin auta fa yana jefa ni a cikin ruɗani. Kamar za ta yi kuka ta amsa, "Ni ma haka Ummi, kuma wallahi yawancin mafarkanta gaskiya yake zama. Amma ni dai addu'a ta Allah ya sa wasa take min ba mafarkin komai tai ba." To amin. Da hanzari ta sako daga sama tana gyara zaman ƙaramin hijabinta na makaranta. Da ɗan rusuna a gefen Ummi ta ce, "Ina kwana Ummi?" "Mun tashi lafiya auta." "Lafiya lau." To madalla. Tana ƙoƙarin fita ta tsinkaye muryar Hindu. "Autan Ummi, dawo maza ki karya." A marairaice ta jiyo. "Anti, zan makara fa idan na tsaya karyawa, gashi yau Monday. Ko ma me sai kin sha tea kafin ki fita. Da haka oya, zo ki amsa." Kallon Ummi take tana son ta sa baki, amma ta ki cewa komai. Sai ma ta yi kamar bata wurin, ta mai da hankalinta kan karatun Dala'ilul Khairat ɗinta. Cikin turo baki ta sha tea ɗin ba ko biredi, har ta shanye shi tas, sannan ta fita da gudu tana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Tana fitowa gate motar Ubayyu na tsayawa, da haka ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta buɗe gidan baya ta faɗa, tana faɗin, "Dan Allah sauke ni a makaranta sai ka da ka samu Abin." Bai ce mata komai ba ya ja motar, amma zuciyarsa cike da mamakinta na yadda ta bashi umarni ba tare da ya shirya ba, bayan saƙon gaggawan da daɗin ya turo shi amsa gurin Abi. Suna isa ta fice, sannan ta ɗaga mishi hannu tana faɗin, "Kai sauri kada Abi ya fita." Ta yi gaba da sauri, sai ya girgiza kansa yana sakin murmushi, sannan ya ja motar da gudu ya bar gurin. To fa, ana wata ga wata. Ubayyu, ko dai da kai za a yi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.